Abu guda huɗu da zai sa ki iya mallakan zuciyar mijinki da sauƙi. Barkanmu da warhaka, sunana Nana Khadija. So yanda nake gaya muku kullum, na ce muku muna talloli, in kuna da haja da za ku saida ku zo nan, mu za mu yi muku da cikinin money, wato ɗan kankanin kuɗi, za mu yaɗa wa duniya duk abin da kuke so, kuma za mu zama point of contact gare ku da masu siyayyan kayan ku. So yau ina so in magana abu huɗu da zai sa ki mallake mijinki, saurayinki, waye ne na kusa da ke. Abu mai sauƙi ne. Kuma the thing is, kullum idan aka ji mata, in aka ji an ce mallaka, mallaka, mallakan nan, mata sai su dinga tunanin ko kuma asiri ne ko wani abu ne. Ba asiri ba ne. It's not asiri. Idan kuka duba mata yanda sun yi succeeding, yau ga su a gidan mijinsu, kila ba su da kishiya ko suna da kishiya amma suna zaman lafiya. In kika tambaye su menene gishirin zaman auren ku, ba za su ce maki malami kaza ba ne, a'a. Me suke ce muku? Ku tuna abin da ake ce muku idan za a kai ku gidan mazaje kuna kuka, ana ce ku yi haƙuri. Haƙurin nan shine sirrinki na mallake mijinki. Haƙuri shine gishirin zaman duniya. Duk yanda kike a rayuwa, you have to be, ki zama mai haƙuri. You have to be patient. Ya zamana cewa a cikin lamurorinki ki dinga haƙuri sosai. Saboda ko a gidan iyayenki kike ko a ina kike, you need haƙuri to go on with your life. So da yawa zaka ji ana ce ga abin da zaki mallake mishi shi, ga wannan, ga wannan. I don't believe in those things. Abubuwan nan ba sa nana da kasa. Menene abubuwan da za su sa har mijinki ko saurayinki ya zamana cewa shi ya yarda da kai, ke kuma yana son ki, kuma duk inda aka je ke ɗin ne? Na ɗaya shine haƙurin dai da na gaya muku. Ba yanda za a yi rayuwa ba tare da haƙuri ba. Ki zama mai haƙuri, ki zama mai biyayya, ki zama wacce za ta zama backbone na mijinta. Idan mijinki ya zo da matsala ne, sit him down, calm him down, give him a shoulder to cry on. Ku yi abin ku ku biyu. Namiji yana son macen da za ta ba shi a listening ear. Ba wai ki ta prrr, no, are you willing to listen? Za ki ji abin da zai faɗa? Kowane namiji yana so in ya dawo gida a tambaye shi, yaya, how was your day? Menene menene ya faru? Amma ba namijin da yake son matan da it's all about herself. Ka dawo, wallahi yau kaza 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 kaza. No, you need to ask your man, how was your day? In yana da matsala ne, sit him down, give him a shoulder, give him a shoulder to cry on. Ki nuna mishi cewa cikin daɗi, cikin ba daɗi kina tare. Ni idan na ji ana maganar mallaka, sai in ga kamar kina so ki mai da mijinki ya zama kamar TV, ke kuma ne mai remote. Or you want to be a zombie, you want to make your husband ya zama kamar zombie. Zombie da ba su da left and right. In na ji na mace ta ce ina so in mallake shi, that's what comes to my mind. Amma na san tabbas akwai matan da za su ce ni ina son mallake shi, sai na ce zauna nan, zauna nan. Does it make sense? Abin ya muku daɗi akwai? No, but me, abubuwan nan da kuke magana, you need to be patient, number one. Number two, you need to be supportive. Support your man. Dan na ce support, no mean say ba wai lallai maganar kuɗi ba ne support fa. Akwai support da zaki mishi physically, emotionally, banda financially din na kuɗi. You support your man, you ba shi advice. If he's going down, zuciyar shi yana karaya, tap him and say, man, you need to stand up and do this. You are a man. Remind your man that he is a man. Ba za ki bar shi ya karaya ba. Just support him in whatever he's doing. Abu mai kyau ne, support him. Mara kyau ne, ba shi shawara, tunda ba za ki hana shi ba. You need to make him see views from your own views. Idan abu ne bai daidai ba, shi kuma bai da, let him know in a very calm way. Ba ya ce bari in bar shi mana, in ya je abin ya lalace zai dawo. It's coming back to all of you. And the next one shine namiji yana son macen da take da ajiye sirri. Akwai matan da yau duk abin da ya faru, they want to show to the world, suna so su gaya ma duniya. Maza suna son sirri. Ba komai ba ne na mijinki dan mijinki dan ya gaya miki yana so ki je ki gaya wa makwabta. A'a fa, yau baban mu kaza kaza, a'a yau mijina kaza kaza. No. Baka san waye yake son ka ba. Baka san waye makiyinka ba, baka san waye ke ma murna ba, baka san waye ke ma yaƙi ba.
Learn to, cikin nan fa ba da abinci aka yi shi ba. Keep your man's secret. Mijinki ya zo ya gaya maki sirri, keep it to yourself. Have you heard cewa third party, three is a crowd? Ke da mijinki ne kawai. Akwai matan da zaka ga sun kai shekara 20 amma bata taɓa zuwa gidansu yaji ba. Kina tunanin rayuwarsu is perfect ne? Ba perfect ba ne, haƙuri ne da gane juna. Da cewa you don't need to involve the third party into your marriage, ko da mamanki ne, she's a third party. Da aka ce za ka bar mamanka, ka bar mamanka, ku je ku haɗa kai ku zauna, ai ba a ce za ku bar babanku ba ku zo da mamanku. So balle ka ce duk abin da kai faru a gida za ki je ki gaya mamanki ko za ki je ki gaya babanki. Akwai lokacin da you feel like, okay, lokaci fa yayi, mun riga mun haifi yara fa, ba yanzu ba ne lokacin da zan dinga kai wa iyayena kaya kara, ko kuma ni ya dinga kai kara na wurin iyaye. An wuce wannan wurin. Idan na fara kai wa iyayen shi kara yanzu, shekarar mu 20 da aure, yaran ku me za ku ya za ku yi? If you cannot control yourself, if you cannot ku ja kanku ya dawo guda ɗaya, ta ya za ku ja kawunan yaran ku ku sa su su zama ɗaya? So you need to discipline yourself. So sai ka fara daga kanka. Haƙuri ake yi dai, ba wai duk abin da ya faru, a ni zan je in gaya mamanmu ko kuma zan je in kai ki kara. Abin it baffles me idan na ga maza sai kaga ana ce zan kai ta kara gidansu. Haven't you seen yourself? Ka san baka kai ba kenan. You're downgrading yourself. Kana rage authority ka da kake da shi akan matanka, which is not supposed to be so. Kai ne namiji, tabbas you're the man of the house. Tabbas idan abin da ka ce ya kamata ya zama na haka ɗin ne, unless idan kuma tana da shawarar da za ta baka. Men are the head of the houses. Namiji shine kan gida. Idan mijinki ba zai iya zauna da ke ya tsawaita miki ba, kin ɓata ki ɓata rai, wai sai dai ya ce bari in je in gaya mamanki, to gaskiya akwai gyara a wannan lamarin. So maza suna son mata masu ajiye musu sirri. Ɓoye mashi sirrin shi. In ya gaya maki abu, kar ki ƙara gaya ma wani. Ki riƙe shi, ai zai iya gaya wani ya zo ya gaya miki. Wani abun ba sai ka faɗa ba. Show them the results, not the process. Sai ka gama kammalawa, ka samu abin da kake so. Wani ba jin daɗi yake ba, wani bai so ba inda ka samu wannan contract, wani bai so ba saboda signature ɗaya mutum zai je ya ɓata, ka rasa shi kenan. Saboda me? Saboda ka Allah ya haɗa ka da mata mai zuban baki. Za ta yi ta gaya ma wanda bai kamata ta gayawa ba. Show them your result. Sai ka yi abu, ka yi succeeding, sai ka nuna, ba wai pre-result ba. When you're doing the process, you don't need to show the process, just show the result. Ku zama mata masu ajiye sirrikan mazajenku. Ku rufa mazajenku asiri. Kuna kallo sai ku wani abu ma ba daɗin faɗa, ba daɗin faɗa. Sai sau nawa za ka ga mai gida ya yi wa 'yar aiki fyaɗe, irin abun nan sai ka ga ba za ka ji ba a wasu gidaje. Matan ta gani ta sani, amma me, she value her relationship. Tana ganin kiman aurenta. Dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce ba za ta yi ba. Ko dan Allah ya jarabce ta ta wannan fanni sai ta ce sake ni in tafi.